Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar ƙasar Nijar, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Domin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. To, jawabi ne na zo da shi dangance da taɓarɓarar tsaro da muke fama da shi a na ƙasarmu na Nijar. To, ina da masaniya kaɗan game da hare-hare da ake kawo a ƙasarmu. Kuma abun na shaida ma mutane da har da Tini Porter na gaya ma akan a tuhumi waɗanda suke da hannu da wannan abun. To, saboda ba haka kawai suke ba, wallahi magana ta kasa kaiwa inda ya kamata ta kai. Na yi wata da watanni ina shaida har cikin 'yan uwana akan a kai ƙara, ba su iya. To, da na ga abun yayi yawa, ni a zancen da nake muku yanzu ina nan cikin Libya. Ina nan Libya, na ɗauki magana na kai ta wajen ambassador. Ina tunanin ko le 3 octobre ko le 4. Na je wurin shi, na zauna da ni da shi, na gaya mai, ina gayyana rubuta. To, yau muna da 28 October. To, na ga magana ta jima ba a canza tsari game da abubuwan da nake so yanzu su canza. To, shine nace yanzu zan yi bidiyo in sake shi a duniya, wadda magana za ta iya ga waɗanda ya kamata su ɗauki mataki game da abun. Ina da masaniya game da wannan abun, kuma zan ba da lamba ta, adres ɗina kuma duka na ba ambassador shi. Yana can ambassador na nan Libya. Sunana Muhammadu Alzuma Nainu. Ɗan région Tillabéri ne, an haife ni a Ayorou. Idan ana neman ƙarin bayani, a tuntuɓe ni da lamba ta ko a tuntuɓe ambassador shi, a tambaye shi na zo wurin shi koya, na kama bayanin koya. To, kar ku ga laifin shi ko da bai gada bai isar da saƙon ba. Mutanen ba haka kawai suke ba, suna shirye ne. Dan ni kan kaina suna neman su kawar da ni game da wannan abun, sun san na san da shi. Kuma na sani wallahi summa tallahi sun kawar da mutane fiye da mutum 10 game da wannan zance. Daga cikin waɗannan mutum 10 akwai babana, ko in ce ubannina su biyu, akwai kuma ɗan yata, ya san da abin da ake amma bai iya gai saboda Allah ya mishi baiwa. Sannan kuma akwai babana a yanzu, ƙanin babana wanda suna neman su kawar da shi, amma tare da shi ba tare da ya san komai ake ba. Shi ya san dai baya da lafiya, ya san dai baya da lafiya, amma ni Allah ya min baiwa, na sani, kuma su sun san na san duk sirrin suke. Ba hanyar da su bi ta su kawar da ni. To, kullu nafsin za'iqatul maut, ko ta rayuwa sai ta ɗanɗana mutuwa. Ni na sai da rayuwata ne zan shaida ma ƙasa ta abun da ƙasa take ciki. Daga baya haka idan gwamnati ta jiya ta ɗauki mataki, ko a gobe na mutu, walillahi alhamdu. Kamar nauyi ne wanda Allah Ubangiji ya ɗora ni. Idan ni sako sako na cuci kaina, na cuci ƴan uwana ƙasar Nijar. Ga ƙarin bayani nan, ga lamba ta nan don mai buƙata. Yanzu zancen gaba da nake muku, akwai Teni Porter wanda babu hanyar da ban bi ba akan shi kai magana ko su kai magana, sun kasa. Kuma amma ya gaskata ni. To, ba ta wani fanni ba ne illa sun ɗaure ko ina, sun shirke ko ina wajen abun ba zai isa wajen gwamnati ba, balle gwamnati ɗauki mataki. Ni ne Allah azama wannan baiwa kuma da wannan lalura da zan iya isar da saƙon kuma kowa ya ta wahala bi iznillahi ta'ala. Ba ina alfahari ba ne, yi ne da Allah. Amma kamin in yi wanga bidiyo, magana tana wurin ambassador da adres ina da numero na, komai da komai yana wajen ambassador na nan Libya. Yau muna le 28 October 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullah.